A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuhu. A yau idan kuna tare da wannan tasha mai albarka ta AA Boka, za mu kawo muku amfanin gurji a jikin ɗan adam da kuma yadda yake taimakawa ɓangaren fata. Sai a gyara zama domin a ji yadda wannan abu yake da matuƙar amfani. Gurji mai kama da kokomba, ko a ce ƙanin kokomba kenan, wasu ma suna cewa yayan kokomba. Idan kuna tare da ni Tanimu mai tashar AA Boka, zan zayyano muku wannan abu mai matuƙar amfani. Gurji na ɗauke da sinadarin magance gautsin fata, sannan yana taimakawa wajen sanya fata sheƙi da laushi. Kashi 95 na gurji na ɗauke da ruwa, don haka yana da kyau a kasance wajen cin gurji domin samun lafiyar jiki da kuma maiƙon fata. Ke toshe magudanar gumi, wadda hakan yakan haifar da fesowar ƙuraje wadda sai an dage kafin a rabu da su. Wannan kayan lambu na taimakawa wajen rage ƙiba ga magance idan har ga ma mace idan har ta kasance cin shi kaɗai, da kuma rage cin abinci masu nauyi waɗanda ke gina jiki. Domin rage ƙiba ko tumbi, a samu gurji, sannan a feraye ɓawon shi, sannan a yayyanka shi kaɗan, sannan a zuba a na'urar markaɗe, ma'ana blender kenan, a markaɗe shi, sai a tace ruwan, sannan a zuba cokali 2 na zuma a ciki, sannan a zuba kwalba a jiki a jijjiga, a zuba kwalba a jijjiga, sannan a haɗa da ruwan lemon tsami da citta, sai a riƙa sha, yana rage ƙiba da kuma tumbi. Ɓangaren ƙurajen fuska, a markaɗa gurji da ruwa zalla. Bayan an fere ɓawon, sannan a samu auduga a riƙa shafawa a fuska sau 2 a rana domin magance ƙurajen fuska da kuma sanya sulɓin fuska, ma'ana laushi kenan. Masu son hasken fata, ga a markaɗa gurji, sannan a matse ruwan lemon tsami a ciki, a riƙa shafawa a fuska da wuya kamar sau 2 a rana, a yi kullum minti 15 kafin a wanke a kullum. Koɗewar fata, a markaɗe gurji, sannan a zuba kindirmo da garin alkama cokali 2, sannan a kwaɓa a riƙa shafawa a inda fatar ta koɗe sakamakon ƙunar rana ko kuma yawan shiga rana. A bari fuskar na tsawon mintuna 15 kafin a wanke. A ɓangare gaba da kuma ci gaba da muke kawo muku a wannan ɓangare, sannan akwai 'yan ƙonewar fata, ma'ana a markaɗa ruwan gurji, sannan a samu ƙwai a cire ƙwanduwar, a yi amfani da farin ruwan, ma'ana iya farin ruwan banda ƙwanduwar a ciki, sannan a matse lemon tsami a kwaɓa a riƙa shafawa a wajen da fatar ya ƙone, sannan a bari na tsawon minti 30 kafin a wanke. Ana so a rinƙa yin wannan haɗin kamar sau 2 a rana a kullum. Domin samun gashi, ma'ana mai yawa, a sami a markaɗa gurji da ruwa, sannan a tsaga gashin, ma'ana kamar za a yi kitso kenan, sai a shafa a fatar har a cikin gashin kai ya ji sosai, sannan a samu leda a rufe kan na tsawon mintuna. In Allah ya yarda za a ga yadda fata za ta yi, yadda gashi zai ciko, da izinin Allah za a samu biyan buƙata. Ɓangaren gyaran gida kuwa ga maza, yadda ake yi, za ka dinga samun gurji kana Cin shi haka ka yanka shi ba tare da an fere ba. Ma'ana domin ɓangaren hygienic, ɓangaren lafiya kenan, za ka wanke wannan gurji ka yayyanka shi amma ban da fera. In za ka iya ka yi ƙoƙari ka ci shi ba tare da ka haɗa da yaji ba, da izinin Allah za ka ba mutane labari. Idan ka gama ci, kana iya haɗawa da namijin goro ka ci shi bacin ka ci wannan gurji. A duk lokacin da ka zo kwanciya, ana saura minti kamar awa 1 haka ka kwanta ko awa 2, kana iya yin wannan haɗin. Idan kuma za ka iya haɗa gurjin nan a blender da namijin goro ka markaɗe su. Idan ka markaɗe, sai ka samo zuma again ka zuba a wannan ruwan gurjin wanda ba a feraye shi ba, to da izinin Allah za ka ba wa wa'yansu labari akan abin da ka ji. Tashar AA Boka tashar ku ce, sai mun haɗu a bidiyon mu na gaba. Mun gode.